Allahu ta'ala, dauru shababi fi nusratil Islami, rawar da matasa za su iya takawa wajen baiwa musulunci gudunmuwa, wajen taimakon musulunci. Matasa da kake ganin su ba ƙaramin jari ba ne a wurin masu hankali. Idan masu hankali suka dace, Allah ya ba su matasa, to za su taka rawa. Kamar yadda muke jin ana faɗi cewa mu mutanen Najeriya, Allah ya yi mu da yawa, kaso 70 ko 80% duk matasa ne. Yanzu idan ka duba masallacin nan, kaso 90% matasa ne, matashi 40 zuwa ƙasa. Abinda idona yake gani, idan ba su babana nan ba da sauran dattijai, to duk saura matasa ne. Dattijan da ke nan sama da 40 ba su da yawa, mu'uzami matasa ne da yara ƙanana. To Allah ya ba mu jari mu al'umman musulmi, Allah ya yi mana albarka mu al'umman manzan Allah. Yanzu ya rage gare mu mu amfana da abin da Allah ya ba mu. To ko akwai wata rawa da matasa ke iya takawa wajen taimakon musulunci? Yau shine abin da huɗuba za ta yi bayani. Wanda zai ce, to ai shi dattijo ne, ba da shi ake ba. A'a, idan kai ba matashin ba ne, ka mai da matashin abin da ake so a mai da shi, ka yi aikin da ake buƙata. Allah ya sa mu dace. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah da ya sanya ƙarfi a cikin samartaka. Wato ƙarfi yana nan cikin samartaka, rayuwa ta ƙuruciya, wato ƙuruciya nan ne ƙarfi yake. Allah ta'ala ya ce, thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa. Allah ya sanya bayan rauni ya sanya ƙarfi. To kaji Allah wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Allah ta'ala yana faɗi yana cewa, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Mu muke baka labarin su, muke laburta maka labarin matasan da gaskiya. Allah ya ce, innahum fityatun, wasu irin matasa ne, amanu bi rabbihim, suka yi imani da ubangijinsu mahalicci, da suka bi Allah, suka bar shirka, suka rungumi tauhidi. Allah ya ce, fazidnahum hudan, sai muka ƙara musu shirya. Idan mutum ya bi Allah, sai Allah ya ƙara tallabo shi, ya ɗora shi akan saiti. Idan mutum ya fanɗare wa Allah, to falamma zagu azaga Allahu qulubahum. A lokacin da suka fanɗare, suka karkace, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Ashe kaga idan ka zama na Allah, ka ɗoro akan hanyar Allah, to za ka samu taimakon Allah. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su samu taimakon Allah. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu yadda mu mutu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yau magana ce tare da matasa. Huɗuba yau wato ƙarin fira da tattaunawa da matasa, kuma wannan magana daga matasan za ta fito zuwa ga matasa, kuma wannan magana to ana yin ta ne da matasa cikin al'ummar Annabi Muhammad. Su dai matasa su ne kalbul ummatin nabid, su ne zuciyar al'umma da ke bugawa. Yadda ka san zuciya a jikin mutum tana bugawa, tana bugawa, idan bugun zuciya ya tsaya mutum ya mutu. To idan al'ummar mu ta yi sakaci da matasa suka mutu, al'ummar ta mutu. Shi ya sa Bature, ko ka ce ba Yahude, da yake mugu ne, idan ya ɗauko sharri sai ya ƙyale tsofaffi, sai ya tunkari matasa da yara. Don ya san cewa idan ya raba matasa da sallah, idan set masu sallah suka wuce, na gaba ai ba za su yi sallah ba. To ai ya huta wahala. Bature mugun bawa, ba Yahude, Allah ya tsare mu daga sharrunsu. Matasa su ne jinin al'umma da ke harbawa. Kai, idan ana so a gane ci gaban al'umma, sirrin ci gaban kowace al'umma, yaya matasanta suke? Matasa ne 'yan bol, matasa ne 'yan dambe, matasa ne 'yan sharholiya, To wannan al'umma ta mutu murus. Idan ko al'umma matasanta injiniyoyi ne da lauyoyi da malaman addini da masana fanni daban-daban, wannan al'umma ta gama ginuwa. Shi yasa waɗanda suka sha gabanmu a yau ba su sha gabanmu ba sai da kimtsa matasansu. Za a ce maka yaro matashi ya ƙirƙiro kaza, da ko ba haka ba? A yau ko mun ƙi ko mun so, wanda yake da Facebook matashi ne. A nan wurin da wuya a samu wanda bai hau Facebook ba, sai dai wanda bai da waya, ko ba haka ba? Kana budewa ka shiga, to ya samu kuɗi kuɗi. To kaji, inda ya tafi gidan dambe da haka zai watse, ko shi yake damben ko yana kallon damben, duk ɗaya ne. Ana ganewa? Da kaga wani mutum ya zo ya muku gidan kallon dambe a unguwa, malam, in kuna neman babban makiyinku, wanda ya gina muku gidan dambe, watsatse kenan, zai watse ya watsa al'ummarku. Mutumin da ya gina muku gidan kallon ƙwallo, ba ku da maƙiyi kamansa. Idan da ɗan arziki ne, ya gina muku inda yaranku za su koyi kwamfuta. Ana ganewa ai? Ko da wani yare kuwa za a koyar. Wanda zai gina muku cibiyar da za a koyi gyaran mashin ko ƙero mashin ko gyaran mota ko ƙera mota ko ɗinki ko saƙa ko abin da zai sa ku ci gaba, amma ba gidan dambe ba ko gidan kallon ƙwallo. Sai ai ana samun kuɗi, ai ko tsiya tana biyo baya. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Idan Allah ya ba ku mutumin arziki a unguwa, dattijo mai arziki kuma mutumin arziki, sai ya duba abin da zai gina muku matasan ku su karu su samu ilimi. Wani ya gina muku islamiyya, ya taimake ku, za a yi ta producing malamai, a yi ta intajin malamai. Wani ya gina muku masallaci, nan ma a yi ta karantar da jama'a, a yi ta karatu, a gina muku masallaci ku yi ta karatu, kuna yin abubuwa na ibada, wannan ya taimake ku. Wani ko ya gina muku gidan kallon dambe ko gidan dirama. Irin waɗannan shaidanu, Allah ka raba mu da su. Allah kar ka kawo su inda muke. Ana gini suna rushewa. Matasa su ne ginshikin al'umma da alamun cewa al'umma za ta ci gaba. Matasa su ne waɗanda suke da himma maɗaukakiya. Kaga matashi yana niyyar zama injiniya, wannan madalla da shi. Wani matashin na so ya zama malamin addini, wannan matashi madalla da shi. Wani matashi yana so ya zama babban lauya, wannan madalla da shi, ko ɗan jarida ko wani abin da zai ba al'ummar sa amfani. Haka za ga wani matashi yana hankoran karatu. To wa'annan matasa su ne alama ta ci gaban al'umma. Asali matasa zukatansu a wanke suke. Idan kana neman arziki da ya fi kowane arziki girma, Allah ya ba ku matasa na tsatsu, wallahi kun fi kowa arziki. Eh, duk inda ka je wani gari ko wani ƙauye aka ce ma matasansu da kanikawa da masu yin gadaje da masu yin kafinta da masu yin karatu da masu ilimi, to wannan garin zama ne. Da masu noma da kiwo, wannan garin zama ne. Amma da an ce ma nan 'yan rawa, ka san hada wasu 'yan rawa, kai ka ga namiji yana rawa kamar ɗan daudu, ai an gama lalacewa. Ka ga namiji yana rawa kamar ɗan daudu, yana kaɗa gindi, haba jama'a, haba malam, ai an lalace. Rawa, namiji kuma da rawa, kai ka san an lalace. Allah ya tsare mu da tsarewarsa, Allah ya kiyaye mu. Eh, babu ta inda al'umma take ci gaba face ta hanyar matasa. To shi wannan mataki na samartaka mataki ne da yake zuwa tsakanin rauni biyu. A haife ka cikin rauni, sai ka zo ka yi ƙarfi, daga baya ka koma cikin rauni. To lokacin da aka haife ka cikin rauni ba abin da za ka iya yi, amma lokacin da kake da ƙarfi za ka iya yin wani abu, domin ƙarfin zai zo ya tafi in baka yi wani abu ba. Wannan shi ake cewa samartaka. Ina fata samari kuna jina. Allah ta'ala yake cewa Allahu khalaqakum min da'afin. Allah shi ya halicce ku cikin rauni. Mutum ya fito duniya ɗan jariri, ɗan laɓuɓu, Ana ɗaukar shi, ana ba shi abinci, ana ba shi ruwa, yana nan cikin rauni. Thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa. Yana nan a haka, wata ran sai ka ga ya zama sangame man saurayi. Malam, wata rana in ka haɗa sahu da ɗanka sai baka tsoro. Ɗanka ne fa, kai ka haife shi, amma za ka kana haka kana kallon shi, ya riga ya sama. Ana haka ko ba a yi? Ɗanka ya zama shirgege, yana iya ɗaukaka aka faɗa. Ana haka ko ba a yi? Amma lokacin da ya zo duniya ka ɗauke shi, ana cewa yi a hankali, kada yi mai, kada ya karye, ɗan laɓuɓu, ko ba haka ba? Allah ya ce ni na halice ku cikin rauni, daga baya wannan raunin na sanya mashi ƙarfi, sai ka zo ka zama mai ƙarfi. Me wannan ƙarfin yake nufi? Ka yi abin da za ka yi, akwai ran da zan karɓe ƙarfin. Shine Allah ya ba mu labari, ya ce thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Sannan Allah ya sanya bayan ƙarfin nan ya kawo rauni. Yau ka ji an ce ƙashi kaza yana ciwo, yau a ce baya yana ciwo, gobe ciki yana ciwo, ana nan wata rana ka ga furfura ko ina a jikin mutum, furfura ne, gashin kansa, gashin ko ina ya zama fari. Wannan lokacin yana zuwa gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani na mahimmancin lokacin samartaka da kuma abin da ke ɗoruwa a kansa na nauyi da Allah ya ɗaura mana. Ba kawai in ka zama saurayi ba kai ta harbin iska kamar jaririn jaki, ba haka ake so ba. Ka ga matashi ya yi ƙarfi, amma ƙarfin banza. Yau ya yi faɗa da wane ya doke shi, gobe ya faɗa da wane ya buge shi. Annabi ya ce laisa shadidu bi sur'ati, ba gwaninta ba ce, ba mai ƙarfi ba ne wanda ke doke mutane, in ji manzon Allah. Annabi ya ce bai da ƙarfi wannan. Waye mai ƙarfi? Ya ce allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, wanda in an ɓata masa rai yana iya danna zuciyarsa ya haƙuri, wannan shine mai ƙarfi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga mutum yana da ƙarfi amma na faɗa, yana da ƙarfi amma na sata, yana da ƙarfi amma na kidnapping. Wannan ƙarfin banza gare shi, domin ƙarfinsa bai amfane shi a duniya ba bare a lahira. Allah ya tsare mu da irin wannan ƙarfi. Ƙarfin da ake buƙata shine ƙarfin zuciya wajen danne zuciya daga sabo da bin Allah. Almajirin manzon Allah Abdullahi dan Masa'udu, ɗaya daga cikin masana Ƙur'ani, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Babu wani bawa da kafar shi za ta gitta gaban Allah ranar tashin alkiyama ya wuce salin alin, ba zai yiwu ba, sai an mai tambaya huɗu. Tambaya nawa? Tambaya huɗu. Daga ciki an umrihi fi ma afnahu, rayuwarka gaba ɗaya akan me ka karar da ita? Ko da ba za a hukunta ka ba, ka tsaya gaban Allah kana cewa ka je gidan kallon bol ko ka je gidan kallon dambe, ina ganin mutum zai ji kunya ya sa kanshi a ƙasa. Eh? Rayuwarka za a tambaye ka akan me ka ƙara da ita. Za a tambayi bawa an shababihi fi ma ablahu. Samartaka da kai kana ɗan shekara 12, 14, 15, 20, 25, 30 zuwa 40, kana jin ka gigir da ƙarfi. A wannan lokacin sallar dare da ƙiyamun laili nawa kai? A wannan lokacin musulunci wace gudunmuwa ka bashi? A wannan lokacin wani aiki kai wa iyayenka? Wani aiki kai wa al'ummarka? Za a tambaye ka akan samartaka, ta ina ka ƙarar da samartakanka? Shi yasa ka ga ba Yahude yake kawo maka hari a wannan lokacin. Idan ba Yahude ya rena matashi, ya lura cewa wannan matashin wawa ne, sai i kawo rediyon kunne ya bashi. Kuna ganewa? Sai i cika kunne ɗaya a nan, ɗaya a nan. Ubansa na kiran shi ma bai sai na yi ba. Eh, can an jima ya dan waiwaye ga hannun baban na haka, sai ce, sai dan cire, "Daddy, are you talking to me?" Ko ba haka ba? Ya mai da shi mahaukaci. Isa mai abu a kunne har mota ta kaɗe shi bai sani ba, ko i faɗa rami bai sani ba. Nawa aka yi? Nawa aka yi? Saboda mai Bayahude ya rena shi, ya san wannan matashin wawa ne, bai san ciwon kansa ba. Da ya san ciwon kanshi ba zai ba shi dama ba ya masa haka. Mu je, ai akwai matasan, ba mu ne farkon matasa ba ko? Bari mu ji suya suka kaya. Hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iktanim khamsan qabla khamsin, Ka ribaci abubuwa guda biyar, don guda biyar na nan zuwa, suna hanya. Na farko, hayataka qabala mautika, rayuwar da kake yi kai amfani da ita ka kulla abin kirki, don mutuwa tana hanya. Na biyu, ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya ta zo. Wasu na asibiti, ran da Allah ya baka iko ka ɗan je asibiti, ka ga mutum zaune, wani ma ya shiga koma, wani kuma yana kan ɗan bututun iska ɗin nan, yana shan iska a bututun iska. Kai kana da lafiya, ana hayya alal salati mutum yana chatting, ana hayya alal falahi mutum yana chatting. Kai jama'a, za a tambayi bawa lafiyarka, ka amfana da ita kafin rashin ta zo. Wa faragaka qabla shugulik, da lokacin da kake da faraga. Matashi dan shekara 20 zuwa 25, ko yana da mata dai bai tara 'ya'ya ba, nauyi bai masa yawa ba, lokacin zai yi ibada, lokacin zai yi ayyuka da dama wanda zai tara lada. Idan mutum ya tsufa, ko an ce ga aikin ibadan baya iyawa. Ka yi amfani da damanka kafin rashin dama. Wa shababaka qabala haramik, ka ribaci samartakarka kafin tsufa ya zo. Ya ku matasa, samartaka da kuke cikinta a yau, ya ku matasa, lokaci ne na tara lada domin ranar awo, ranar lahira. Lokaci ne na ribatan ayyukan alkhairi, ba lokaci ba ne na lalacewa da saba wa Allah kamar yadda Turawa ke ziga ku. Eh, wai ka more rayuwarka ko ka more kaza ko ka more kaza. Matashi nawa ne ya mutu yana matashi? Ba nan nake gaya mana ba, matashi dan shekara 27, irin wannan rana Juma'a ake jana'izarsa. Duka yanzu da wayan sati 2, ko kuma ka ce sati 2 kenan. Matashi dan shekara 27, a zo ana ziga ka kana tambele, ku yi karan batta da mala'ikan mutuwa, abin ba zai maka kyau ba. Ya kai matashi, rayuwarka akwai alkhairi, akwai albarka. Sahabbai 'yan gatan Allah sun tsayu akan nauyi da Allah ya ɗora musu mafi kyakkyawan tsayawa. Me dalili? Sun yi karatu a makarantar Muhammadiyya, makarantar manzon Allah. Ɗalibai ne na makarantar manzon Allah a gidan Arkam Ibnu Abil Arkam, wani dattijo da Allah ya wa rayuwarsa albarka, ana ce masa Arkam Ibnu Abil Arkam. Da ya musulunta sai ya ce, "Ya Rasulallah, ga gidana na bayar a mai da shi makaranta." Kai, mutumin nan yana da wayau, Allah ya bashi basira. Wallahi duk wanda ya karanta Qur'ani a yau sai ya samu lada, domin daga nan aka fara koyar da shi. Waɗanda suka yi karatu a wannan gida su ne suka fatsama, saura suka samu a jikinsu. Idan ka yi karatu su samu lada, shi kuma ya samu lada, Annabi ya samu lada. Ana ganewa? Sai ce ga gidana a maida shi makaranta. Allah ka ba mu gidajen da za mu maida makaranta, mu ma mu samu wani abu. Ya maida gidansa, aka ko ci gaba da producing malamai, matasa da dattijai waɗanda suka kwankwada daga bakin manzan Allah. To daga nan ne aka samu wani matashi ana ce masa Mus'abu dan Umairi, ana ce masa Fatal Mudallal, wato matashi ɗan lele ɗan gata. Idan aka ce ka kawo mutum 10 masu kuɗin Larabawa kakaf, dole ka kawo uwarsa mahaifiya. Mutum 10 kacal. Bai san wahala ba, bai san ba abin da ya sani sai jin daɗi. Yakan wanke rigarsa, wani ya ɗau rigarsa ya sa a cikin ruwan don ta yi kamshi. Saboda Allah ya hore. Sai ya ji ana cewa Muhammadu ya raba kan jama'a, Muhammadu ya kawo fitina, Muhammadu ya yi kaza. Ya ce, "Kai, bari in je in ga Muhammadun nan kuma in ji abin da yake faɗi." Haka ya lallaba ya shiga wannan makaranta, shi ma ya ji abin da ake faɗi. Sai Allah ya sa haske a zuciyar Mus'ab dan Umair, sai ya musulunta. Gida aka yi duka, aka yi ɗauri, ya ce, "Na riga na tafi. Wanda ya bi manzan Allah ya riga ya hau jirgin tsira, bai jin kira, sai dai ina kiran ku ku biyo mu, amma mun riga mun gane." Yana nan yaro ɗan shekara 10, yaro ɗan shekara 10 ya gane musulunci, ya gane kiran manzan Allah. Da mutanen Madina suka zo suka yi mitin da Annabi da daddare, su 10 suka ce, "Muna son ka bamu wanda zai karantar da musulunci a madadinka, a yada musulunci a Madina. Ko da za ka zo Madina an riga an gane musulunci." Annabi ya ce, "Zan haɗa ku da wani irin matashi, bari ku ji siffansa.
Matashi ne ƙari'un, makarancin Alƙur'ani, alimun, masani, hafizun, wanda ya san shari'a, hakimun, kuma mai hikima, faƙihun, masanin fikihu. Annabi ya ce zan ba ku irin wannan yaro. Ga Abubakar zaune, ga su Usmanu, ga manyan mutane 'yan aljannan nan guda 10, amma duk manzan Allah bai zaɓe su ba a lokacin, domin kowa da wurinsa. Wa mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce kowa da wurinsa. Aikin da za a yi ana buƙatan matashi ne yanzu, ana buƙatan wanda zai jure a shiga ƙauye kaza da riga kaza da lungu kaza. Yanzu aikin da za a yi kenan, waye zai iya? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina Mus'abu dan Umairi? Ya ce gani nan ya Rasulallah. Ya ce zo in aika ka Madina, ka je ka wakilce ni a Yathriba. Shine awwalu sufara'il Islam, ambasada na farko a musulunci wanda ya magana da yawun manzan Allah. Idan ya sa hannu da yawun manzan Allah, duk abin da ya faɗa annabi ya ce na amince, ni na aiko shi. Yaro ne matashi. Yau matasa ina kuke? Wane yaro ne za ka ɗauka ɗan shekara 18 yanzu ka ɗora akan kuɗin kan bai mai da ka talauci ba? Eh? Sai ita ba 'yan mata, ita ba budurwarsa, yana hankoro da kuɗin wani, bai da ko sisi, bai san yadda aka juya aka same su ba. An ɗora shi a kai ne kawai ya kama tambul, ba abin da ya iya. Mafi yawan matasa yanzu malam, ko handset ɗinka ta rikice da ka ba su sai su gyara. Abin da suka iya kenan handset. Bature, bature bala'i ne wallahi. Matasa, Yahudawa sun cuce ku. Haka yanzu wannan matashi ne amma mai amfani wanda ya wakilci Annabi Muhammad, shugaban annabawa gaba ɗaya, Mus'abu dan Umairi. Da ya je Madina me ya faru? Fa'iza hiya tatahawwalu ila qa'idatin islamiyyatin azima. Sai ga Madina ta koma cibiyar musulunci mai girma. Kafin annabi ya zo, jiransa ake, garin duk an musulunta. Wannan matashin ya juyar da garin. Ya kai matashin yau kana iya musuluntar da wani, koko sai dai ka nemi budurwa arniya kuna iskancin banza? Ka zo masallaci kana liman ina da tambaya, ya halatta auren baki tabiya? Wannan yar uwar takawa zai aure ta in ka bata uwarka musulma baki tabiya? Ga inda za ka yi aure ba tambaya, kana wahalar tambaya. Ga inda ba tambaya ya halatta, kai ma ka san ya halatta. To ya za ka bar inda ya halatta ka je kana wani tambaye tambaye da kame kame? Wai matashi maimakon ya zo maka, wallahi malam wannan she is my girlfriend, kuma ta alkawarin za ta musulunta, amma in zan aure ta. Wannan duk ba musulunta gaskiya ba ne. In za ta musulunta, ta musulunta. Idan kirkinta ya nuna ita musulman ƙwarai ce, ko kai baka aure ta ba, wani mutum zai aure ta. Ko ba haka ba? Ko kai baka aure ta ba, in dai ta yi musulunci ta bi Allah, Allah zai bata wanda zai aure ta, domin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ga mutane kawai ka ce kana so ka aure arniya fakat, ba sai mun yi kwane kwane ba. Malam ina son aure arniya, shikenan sai ya gaya maka yadda za a yi. Ka je daji, ka je lungu, garuruwan arna. Malam ga mu ga Enugu, ga mu ga Anambra, amma mun kasa musuluntar da su. Mun kasa shekara da shekaru. A nan ka tambaya tsakani ga Allah, wa ya taba zuwa ƙasashen inyamurai wa'azi? Mun taba yi? Idan ma wani zai je, kai ka zauna, na mota ko na mai ba za ka iya badawa ba. Ko ba haka muke ba? Mu kuma an baro Madina an zo an tadda iyayenmu na maguza, musuluntar da su. Waɗannan ne suka yi aikin. Ko ba haka ba? Sahabban manzan Allah daga Madina zuwa nan kilomita nawa ne? Amma suka zo lokacin ba mota ba jirgi a ƙar. To wai kuma yanzu sai a sami irin su Abdul Jabbar da irin su Zakzaky suna koya ma yara zagin waɗancan waɗanda suka musuluntar da iyayensu suna maguzawa fa. Ana ganewa? Iyayensu na maguzawa, waɗancan suka zo suka ce kai ku daina bautar dodo, ku koma bautar Rabbul Alamina. Ko ba haka ba? Da yawa yanzu akwai maguzawa a ƙasar nan har yanzu. Wallahi da duk haka iyayenmu suke. Dalilin zuwan sahabbai da almajiransu aka musuluntar da iyayenmu. Mu tsakaninmu da sahabbai sai addu'a alheri, ba cin mutunci. Duk mutumin da ya san annabi, a nuna mu wannan a ce ya san Annabi Muhammad, to ni tsakanina da shi ba cin mutunci. Bare a ce ya yi karatu gare shi, ya bi annabi lokacinsa. In ka zo kana so ka gamsar da ni ai maha'inci ne da annabi ya mutu ya yi kaza, kana wurin a'a, to ƙarya ce. Ko ba gaba? Allah in za ka bi Allah, ka bi Allah. Gulma ba naka ba ne da gano laifin wanda ya mutu shekara ba ihun da Abdul Jabbar yake ba ko Ibnu Taymiya.
Ba zai iya karawa da ni ba. Ibnu Taymiyya shekara 800 da mutuwa, in ba mahaukaci ba. Misali, yau da zan zo Kano in tsaya in ce ko Sheikh Nasiru Kabara ba zai kara da ni ba, ai na rashin kunya. Saboda Sheikh Nasiru Kabara nan ya haife ni, shekarunsa ya wuce nawa, kuma shekarunsa suna da yawa. Ba zai yiwu dattijo kamar Sheikh Nasiru Kabara, a matsayina na yaro ƙarami, in fito in ce ko shi ba zai iya da ni ba. Ba daidai ba ne. Muna ganewa jama'a? Sam sam ba daidai ba ne. Bare kuma a wayi gari Ibnu Taymiyya saboda cin mutunci, wannan ba daidai ba ne. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku yan uwa, wannan matashi Mus'abu dan Umairi da kalma da aya ɗaya yake musuluntar da su: wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah, kar ku rarraba. Haka dai daga ciki bai yadda ya koma ga Allah ba sai a faɗan Uhudu, yana kare tutan manzan Allah. Matasa, ku ji wannan. Tutar Annabi tana hannunsa, aka datse mar hannun dama, ya riƙe tutar da hagu, aka datsa hannun hagun, ya sa dungulmi ya riƙe tutar Annabi ba za ta kai ƙasa ba. Aka ci gaba da saransa, da ya caka tuta a ƙasa ya rungume ta haka, sara ne jikinsa ko ta ina, amma dai shi ya riga tutar faɗuwa. Bai in ma ta faɗi dai shi ya riga ya tafi lahira, ya yi abin da zai iya. Matasa masu amfani kenan. Matasa, mun shirya mu zama haka, mu fatsama, mu tafi Enugu, mu tafi Anambra, mu tafi duk ƙasashen kudu, mu shiga Kamaru, mu shiga Ghana, duk inda ake buƙatar musuluntarwa mu je a yi aiki. Amma wannan ya tsaya maulidi ba kyau, dama akwai kyan ne? Shi ma mai ya san ba kyau, tun yana na Annabi ya koma yin na kattai. Ba ce ma akwai kyau? Ana magana musuluntar da mutane, ku zo kuna kardama maulidi. In ya ki bari, ka rabu da shi ita yi, ka je ka yi aikin da ke gabanka. Ko dole sai ya bari? Wannan faɗan mun an haife mun ga ana yi, tunda har yanzu faɗan bai kare ba, a bar shi mana. Faɗa maulidi ba, tunda bai kare ba, a bar shi mana. Aikin da ke gabanmu wallahi ya fi ƙarfin faɗa kan maulidi, amma da yake ba mu san abin da ke gabanmu ba. Waɗanda suka musulunta farko farko irin su Abubakar, shekara 37 yana matashi ya rungumi manzan Allah. Irin su Umar, shekara 27. Irin su Usman, irin su Aliyu, kai ba za mu iya lissafo su ba saboda yawansu. Matasa cikin sahabbai ba gudunmuwa da ba su ba wannan addini ba. Sun yi da'awa, sun shiga lungu-lungu, sako-sako, kuma sun yi domin Allah. Allah ta'ala ya ce mun saukan maka da littafi da gaskiya, fa'abudillah, aikinka shine bautar Allah, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addini ga Allah. Ku saurara, lillahi dinul khalis, addini mai tsarki na Allah ne. Wanda aka yi wa Allah shine na Allah. Wanda kai dan ka ba wani haushi ko dan ka burge wani, ba ruwan Allah da wannan. To kaji wani matashi, in ka koma fannin ilimi, matasan mu yanzu ba san karatu, wai sai a riƙa baka tsoro, science in ka shiga ka shiga uku. A wanda yake koyarwa ba mutum ba ne? In dai mutum na koyar da abu, to zan iya yi, ko ba haka ba? Tun da mai koya min bai mutu ba, ha to ni ma ba mutuwa zan ba. Amma ana ba mu tsoro. Wani matashi aka samu ɗan ƙasa da shekara 10, ɗan uwan manzan Allah kuma almajirin manzan Allah, Abdullahi dan Abbas, sai da ya kai manya da tijai suna kishi da shi. Umar ya ce a'a, ku daina kishi da shi, bari in gaya muku yadda yake. Innahu fatal kahuli, dattijo ne a cikin rigan matasa. Mun ga wannan yaron dattijo ne, dattijo cikin rigan matasa. Yanzu a ga matashi dattijo, amma za ka ga dattijo kuma ya zama tsoho dan bai da magana ɗaya. Ko ba ka gane ba? Dattijo za ka gani sai yawan shekaru, amma ba hankali, kuma ba tsaye da magana. To lokacin da yake matashi dan harbati mati ne, dan zuwa gidan dambe, dan shirme ne. Inda ya taso a natse bai yin haka nan. Sai Allah ya sauwake. Ya ce wannan matashi matashi ne cikin me? Dattijo ne cikin rigar matasa. Na biyu, lahu lisanu sa'ul, harshen nan nashi akwai tambaya. Annabi me kaza? Ya gaya mai. Annabi me kaza? To ko wanda ke tambaya zai gane. Haka yake. Wa qalbun aqul, Allah ya bashi zuciyar da in an faɗi ta riƙe. A ce zuciyarka ta iya kiɗa iri-iri. Matashi a mota, rakacam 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 a mota. Wani ma ka shiga mota haya, ibuwaye kai hana ka zaman lafiya, isa ma kiɗa kamar za a ruɗe, ko ana hon ba ku ji. Kai malam, Turawa sun gama da shi yasa aka kirkiro tasha Arewa 24. Arewa 24, malam, wannan tasha muna roƙo Allah ruguje ta. Muguwar tasha ce wanda aka kirkiro ta domin ruguza tarbiyyar iyalanmu, kuma aka kama har cikin ɗaki, har falo, har uwar ɗaki. Kai kana bacci ma ga ta nan kil.
An ce da yaran mu ake yi, da yaran mu ake cutar mu tabbas. To kaji da Mu'azu dan Jabal. Mu'azu dan Jabal ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa Ƙur'ani. Matasa, ina magana ne akan matasa fa waɗanda suka yi amfani don mu ma mu koma haka. Allah sa kuna ji. Ba wai ka je kai aski ba, ba a gane ka. Aski iri-iri. Wanda tijo, Allah ya saka mai alkhairi, da ɗan shi ya dawo daga wajen neman kuɗi, ya dawo Abuja, ya zo zai shiga gida. Bayan ya gaida shi ya amsa, da zai shiga ce, "Kai yaro, gidan matan aure ne, fito." Ce, "Baba, baka gane ni ba?" Sai ce, "A'a, ban gane ka ba baba, ni ne wane." Ce, "A'a, ba kai ba ne." Tun fa abin ana yi tun a zahar, sai da aka kai magariba ya hana shi shiga gidan nan. Ya sa wando shi ba sunna ba, ga can dai kasan gwiwa. Dattijon nan ya hana yaron nan shiga gida. Duk wanda ya zo ya roƙi dattijon nan, ya ce san bai san yaron nan ba. "Wane ɗanka ne wane?" Ce, "Na ce muku ba ɗana, ni fa na san ɗana fa, ba ɗana ba ne." Ya ƙi yadda. Sai aka samu wani dattijo mai hikima, sai ya kira yaron nan, sai ya kai shi wurin aski, sai ya sa shi ya saka riga ta mutunci, sai ya ce, "To je ka." Yana zuwa ya gaida dattijo, ya shiga gida, ce, "Wane ne an dawo? To Allah ya albarka." Amma yanzu ga yaran mu muna gani da aski irin na 'yan iska. Ko a Amerika 'yan iska suke askin, wato 'yan iskan Amerika ba. Kuna ganewa? A cikin Amerika ma akwai 'yan iskan 'yan iska. To su 'yan iskan Amerika ke wannan askin. Amma sai yaro yi ya daga kan mashin sama, kai in ka hau wannan mashin ka san sai dai Allah ya saukar da kai. Allah ya sauƙi. Wannan matashin ya za a yi amfani? Bai san ciwon kansa ba, bare ciwon iyayensa da al'ummarsa. Ina ma dai muna da lokaci sosai. Ga matasan nan zube, sai ka ji ko sunanka zai fito. Mu'azu dan Jabal, ƙasa guda, ƙasar Yaman, Allah Ta'ala ya taimaki addinin Musulunci dalilinsa. Annabi ya aika shi a Yaman. "Mu'azu dan Jabal, kai ne alƙalin Yaman gaba ɗaya, kai ne chief judge, kai ne gwamna, kai ne gwamna, kai ne alkali, kuma kai ne imam, chief imam na ƙasar gaba ɗaya, ƙasar Yaman haɗaɗɗa, ba wannan rababban ba." Shi kadai aka ce in ka je akwai Kiristoci suna da ilimi, ka san yadda za ka taka su. Ya ce, "Ya Rasulallahi, yadda ka faɗa haka za a yi." Ya ci nasara ko bai ci nasara ba? Ya gama gwamna, ya gama alkali, ya gama yin duk abin da ya gama na limanci, ya koma lahira yana da shekara 33. Yanzu ɗan shekara 33 a gidan dambe na ba amfani, bai san ciwon kansa ba. Kowane minti ɗaya na da amfani gare ka. Gara ka tara yara kana koya musu attahiyatu lillahi, ya fi tafiya gidan dambe. A zo kawai a gina mana gidan dambe da gidan ƙwallo. Duk wanda ya kawo muku gidan ƙwallo unguwa ko gidan dambe, ba dattijan arziki ba ne, ba mutumin kirki ba ne, ba masoyinku ba ne. Ya koya muku inda za ku yi kwamfuta da abin da zai shagaltar da ku. Kar a ganka sai wajen aikin lahira ko aikin da zai amfane ka a duniyarka. Duk wannan fitina da ake ƙasar nan na yaƙi da crisis da misunderstanding, wallahi abin da ya kawo mana shi zaman banza. Inda kowa yana aikin da ya dace, ba za mu tsaya muna gulma tsakaninmu ba. Mun samu lokaci a banza, muna ganin a banza yake. Wallahi dole mu gyara ɗabi'unmu jama'a. Matasa, na ce yau da ku nake magana, kuma ba magana da za ku ji daɗi ba. Ni ba daɗi nake so ku ji ba, ku dai gane. Wannan matashi ya yi abin da zai iya. An samu irin su Abdullahi dan Umar, ya ce ina shekara 15 Annabi ya ɗauke ni soja. Shekara 15 aka shigar da shi soja ya tafi yaƙi. Shekara 15. Yanzu ko shekara 15, "Daddy, ban ci abinci ba." Kai, ɗan shekara 30 yana cin abincin baban shi. Ɗan shekara 30 fa, wai sai izo kicin ya ga ko an yi abinci saboda taɓewa. Ɗan shekara 30 yana cin abinci wurin baban shi. Malam, mutum ya haife ka ka shekara 30 a hannun shi baka fara kawo mashi taimako ba, me amfanin ka? Me amfanin ka? Me ranar ka? Ƙato za ka gani, shirgegen ƙato, ɗan shekara 30 yana cin abincin baban shi, baya tausayin tsohon. Shekara 30 kana cin sadaka, duk wanda ka ci bata ishe ka ba. Dan ƙwarai ya kamata shekara 15, 16 ya fara kawo amfani. An daɗe 20, dan ƙwarai kenan. Matasa, ku ji wannan. Abubuwan suna da yawa.
Mutum bakwai da Allah zai wa inuwa ranar da ba inuwa sai ta Allah, haɗa matashin da ya taso cikin ibada. Shabun na shafi ibadatillah, matashin da ya taso cikin ibada, ba shirme ba, ibada. Daga ciki Annabi ya ba mu labari, inna Allah la ya'jabu min ash-shabi alladhi laysa lahu sabwa. Allah da kansa yana mamaki, yana mamakin matasa ko matashin da baya da yarinta, matashi mai halin dattawa. Allah yana mamakinsa. Kaga matashi ne, amma duk inda ake shirme ban da shi. Ba kuna ganin irin wannan matasa ba? Kaga wani matashi, ka san wannan Allah ne ya kera shi, lahiya lahiya. Matashin da baya zuwa inda ake shirme na matasa, ana ihun kallon ƙwallo, ana ihun caca. Irin akwai wata caca jiya fa an gana ce nan gurin, nace me ake nan? Naga TV da yawa, aka ce caca ake. Nace caca ce, wata caca ce, me sunanta? Wata je caca ake, ni ban san, ni ban taba sani ba. Naija Bet. Kaci kuma ya ake yi? Wani ya ce wai zo koya ma. Na ce a'a, ya haƙuri. Ya ce ai nan caca in mutum ya ba da zai iya samun kuɗi rana ɗaya kuɗi. Wai wata caca ce Naija Bet, wai rana ɗaya za ka yi kuɗi. Kai da ka ji kuɗin rana ɗaya, ai cin dare ɗaya menene ake ce? Kumburin ciki. Allah ya gyara zukatanmu. Allah da kansa yana mamakin matasa, matashin da ya gyaru, wanda bai karkace ba, yana kan addini. Abubuwan suna da yawa, ga su Khalid dan Walid, ga manyan mutane, amma lokaci yayi da yake muna da azaru da yawa. Insha Allah nan za mu tsaya, wani lokaci za mu dawo da magana akan matasa. Fatan mu shine Allah ya gyara matasanmu. Matasanmu Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya dawo da hankalinsu kan addini da abubuwa mahimmai na rayuwa. Wannan al'umma tamu Allah ya kimtsa mana ita. Manyanmu Allah ta'ala ya musu albarka, ya ɗora su akan daidai. Shugabanni Allah ya ba su ikon gyara kurakuransu da kuma yin adalci ga al'umma. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.